Zuwa Madina, wanda ya dace da 17 kenan ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Yau muna 7 ga watan Ramadan kenan na wannan shekara, kuma muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Baqara. Gabar aya da za mu tashi a kai yau insha Allah ita ce aya ta 40 daidai, inda Allah subhanahu wata'ala zai karkatar da maganar kuma da kira zuwa ga Bani Isra'il da abubuwan da suka shafe su. Yanzu za a karkatar da bayanin ne dangane da abin da ya shafi Yahudu da irin nemomin da Allah subhanahu wata'ala ya musu, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya dinga jan hankalinsu akan su gane su imani da risalar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine yanzu Allah ta'ala zai fara magana akan su, ya Bani Isra'ila. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara yin magana da Bani Isra'il, yake cewa ya Bani Isra'ila, ya ku Bani Isra'il, ‘ya'yan Yaƙub alaihi salatu wassalam, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata da na yi a gare ku, wa aufu bi ahadi, kuma ku cika da alƙawarina, ufi bi ahadikum, ni ma zan cika da alƙawarin da na yi muku, wa iyaya farhabun, kuma ni kaɗai ku ji tsorona. Wannan Allah subhanahu wataala yana magana da Bani Isra'il, ya kirawo su ta hanyar jingina su zuwa ga asali da ainihin kakansu wanda ake kira da Isra'il. Isra'il a nan gurin da aka ce Yaqub Bani Isra'ila, ‘ya'yan Isra'il, ana nufin Yaqub alaihi salatu wasalam shine Isra'il. Kamar yadda Allah tabaraka wata'ala ya faɗa a cikin surata Al-Imran, yake cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Allah yake cewa duk wani nau'in abinci halal ne ga Bani Isra'il, sai abin da shi Isra'ilan ya haramta wa kansa da kansa. Wannan ko ya faru ne tun kafin a saukar da Taura. To Isra'ilu a nan gurin wannan ayar shine Annabi Yaqub alaihi salatu wassalamu, babansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda ta hanyar sa ne aka samu kabilar Yahudu. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam yana da 'ya'ya, a cikinsu akwai wanda ake kira da Yahud ko kuma Yahud bizzal. To daga baya da lokaci ya tura sai kawai ya zama Yahud, sai ake kiransu Banu Yahud, wanda suke jingina kansu zuwa ga gidansa. A wato ɗaya daga cikin yan uwan kenan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To Allah ta'ala yake cewa Bani Isra'ila wayanda suke jingina kansu zuwa ga wannan, cewa su jikokin Yaqub ne alaihi salatu wassalam. Ya tabbata cikin hadisi, Abu Dawud da Tayalisi ya fitar da hadisi, hadisin da isnadinsa cikakke har zuwa kan Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, da yake kara tabbatarwa daga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Isra'il shine Yaqub alaihi salatu wassalam. Manzo sallama yake a shi Abdullahi ibn Abbas yake cewa wata rana wasu tawaga na Yahudawa sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka yi masa tambaya. To shine sai cikin bayanan Annabi sai yake ce musu, hal ta'lamuna anna Isra'il Yaqub?
Kun san cewa shi Isra'il Yaqub alayhi salatu wassalam kaza kaza, ya ba su bayanin, sai suka ce Allahumma na'am, suka ce eh haka abin yake. Muhalli shahid shine annabi ya ce Isra'il shine Yaqub. Kaga kenan bani Isra'il ƴaƴan gidan Isra'il, ma'ana jikokin annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ku tuna ni'imata da ni a gare ku, wa aufu bi ahdi, ku cika da alƙawarina. Wa bani Isra'ilan da ake magana da su a nan gurin, su wayanda suka yi zamani da annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Allah yake tuna ni'ima musu, yake tuna musu ni'imar da iwa kakanninsu da iyayensu na can can baya. Domin kamar yadda ake cewa an-ni'matu alal aba kan ni'mati alal abna, idan aka yi wa iyaye wani abu na arziki to ai kamar 'ya'ya aka yi wa. Sai a ce ai an yi wa babanka kaza, wani ya yi wa mahaifinka alkhairi iri kaza, to idan har kai dan mutunci ne to ai kai yayi wa. To shi yasa sai Allah ta'ala yake cewa ku tuna ni'imata da ne a gare ku. Za mu ji a can can idan muka shiga za ga abubuwan da yawa da ake ambata din duk sun faru ne. Wannan su kansu waɗanda suka yi zamani da Annabi alaihi salatu wasalam wasu ba a haifi ma iyayen iyayensu ba. To amma tun da dai su ɗin ne dai jikokin waɗancan ne, to za ka ji duk bayanin ya shafe su ne. Ya ce ku tuna ni'imata da ne a gare ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma na fifita ku alal alamin akan halittun duniya, amma na zamaninku, na lokacinku ake nufi. Bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, al'umma sai ta ce al'umma da tafi kowace daraja, tafi kowace falala. To al'alami na nan gurin ana nufin waɗanda suka yi zamani da ku kafin zuwan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ku tuna ni'ima ta da ne a gare ku. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri, almajirin Abdullahi ɗan Abbas, Mujahid, yake cewa ni'imar da Allah subhanahu wataala ya a gare su suna da yawa. Daga cikin su akwai ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu na dutse da yake tsatsagewa, yake daddarewa, Allah yake fitar musu da ruwan sha a lokacin da suka shiga cikin tihi ɗin nan, lokacin da Allah ta'ala yake cewa 40 sanatan yatihuna fil ardi, shekara 40 za su yi suna ɗimuwa a ban ƙasa, ba san ina za su je ba. To a cikin wannan lokacin sun buƙaci ruwa. Allah ta'ala yake cewa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna. Sai Annabi Musa ya roki Ubangiji a bawa wato mutanensa ruwa su samu su sha. Allah ta'ala sai ya ce sai muka ce da shi ka ɗauki sandanka ka daki wannan dutsen. Yana dukan dutsen sai gashi ya fitar da idanuwar ruwa guda 12. Idanuwar ruwa guda 12 ma'ana adadin gidajen bani Isra'ila ɗin kenan. Kamar da Allah yake cewa qatta'na minhum 12 asbatan umama. Allah ya ce mun yayyanka su, mun daddatsa su gidaje gidaje ne guda 12. Sannan wannan ruwan ya ce kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace tawaga sun san ina ne ma'ana famfon su da za su je su ɗebi ruwan, ba za su je su yi tarayya da wayan da cikin gidajen su guda 12 nan, kowane 'yan gida sun san nasu, kowane 'yan gida sun san nasu. Kaga wannan ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya musu a jeji, amma kuma idan sun da suka buƙaci ruwa da an daki dutse da wannan sandan kawai sai ruwa ya balle, kawai su samu su yi amfani da shi, ba su da matsalar ruwa. Sannan yana daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu shine saukan musu da almannu wassalwa, yanda yake saukan musu da alman da kuma asalwa, ma'ana abinci daga sama. Suna buƙatar abinci, ba su da abinci, to Allah ta'ala sai ya saukan musu da gashashe ko kuma soyayyen ɗan shila daga sama. Sannan kuma ga alman. Sannan ga abin da ake kira almannu. Almannu shine wani ruwa ne mai zaƙi da Allah subhanahu wataala yake saukan musu da shi daga sama ko kuma daga cikin itatuwa. Kullum da safe kawai za su je su ta ɗibarsa, su ta ɗibarsa suna amfani da shi. Kaga wannan ita ma ni'ima ce da Allah subhanahu wataala ya musu, yake cewa ku tuna da ni'ima ta da ne a gare ku, ko ku tuna ni'imomi na da ne a gare ku. Yake cewa sannan kuma Allah tabaraka wata'ala yana ƙara nuna musu daga cikin ni'ima ɗin da ya musu subhanahu wata'ala shine tseratar da su daga azabar fir'auna, daga bala'in fir'auna, kamar yadda za mu gani a wata aya a gaba da yake cewa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Allah ta'ala yake cewa kuma mun tseratar da ku daga fir'auna da mutanensa, suna ɗanɗana muku bakar azaba, suna karkashe 'ya'yanku, yuzabbihuna abna'akum Wa yastahyuna nisa'akum, suna yayyanka ƴaƴanku maza, ƴaƴanku mata kuma suna ƙyale su mai da su bayi. Allah ya ce lallai a cikin nan gurin akwai jarabawa ba kankanuwa ba daga Ubangijinku wanda yake mai girma. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya zo tseratar da su daga wannan, iyayensu Allah ta'ala ya ‘yantar da su daga wannan musibar azaba ta Fir'auna. Kaga wannan kenan ita ma ba ƙaramin ni'ima bace da Allah subhanahu wataala ya musu. Haka nan ɗaya daga cikin malaman tafsiri Abu Aliya yake cewa udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata da ne a gare ku, ma'ana saukar da littattafai da Allah subhanahu wataala ya a cikin su da kuma wato annabta da Allah tabaraka wataala ya bayar a cikin su. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake cewa su tuna ni'imar da Allah ta'ala ya a gare su ta hanyar inda ya sauka musu da littattafai ya ba su annabawa. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa yake gaya wa mutanensa yake cewa ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wataala ya a gare ku ta hanyar yadda Allah ya tara annabawa a cikin ku. Ba a taɓa samun al'ummar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara musu annabawa kamar al'ummar Yahudu bani Isra'il. Yake cewa ku tuna idda ala fikum anbiya, Allah ta'ala ya sanya ku akwai annabawa da yawa a cikin ku, wa ja'alakum muluka, ya sanya ku sarakuna ne, sannan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, Allah ya ba ku abin da bai bawa wasu ba da yawa daga cikin wayanda suka rayu a lokacin ku, Allah ya ba ku abin da bai ba su ba. Saboda kaga wannan ita ma wata ni'ima ce gagaruma da Allah subhanahu wataala yi wa al'ummar bani Isra'ila. To shine da Allah ta'ala ya tattare a nan gurin sai yake ce musu ku tuna ni'imomi na da ne a gare ku, wa awfu bi ahadi, kuma ku cika da alƙawari na. Wanne ne alƙawarin? Alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya riƙa da su na cewa idan annabin ƙarshen zamani ya zo za su tattara abin da yake tare da su na littattafai su ajiye, su dawo su yi imani da wannan annabin na ƙarshen zamani. Shine ni'ima, wato ita ce shine alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya yi da su. Sai ce ku cika da alƙawari na. Amma kaga abin mamaki, ai ba su cika da alƙawarin ba, sun kangare, sun yi wato sun san annabin sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda suka san yayin cikin su. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi sun san wannan annabin farin sani kamar yadda suka san yayin cikin su. Amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin wasu daga cikin su, da yawan su Allah ya ce suna ɓoye gaskiya alhalin sun san gaskiya ce. Saboda haka ne wannan gaskiyar da suke ɓoyewa na cewa za su yi imani da Annabi alaihi salatu wasalam na alƙawarin da Allah ya riƙa da su, Allah sai ce ku cika da wannan alƙawarin, ku zo ku yi imani da annabin ƙarshen zamani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'ana wa aufu bi ahdi, ku cika da alƙawari na. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum فإن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا. Kaga Allah ya ce wa amantum bi rusuli, kuma kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka karfafe su, kuka bawa Allah ta'ala rance mai wato rance wanda yake kyakkyawa. Kaga nan gurin Allah ta'ala yana suna musu ne su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma su karfafi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku cika da alƙawari na, idan kuka cika uf bi ahadikum, ni ma sai in cika da alƙawarin da na yi muku. Wani irin alƙawarin ne? Alƙawarin da ya musu shine yake cewa idan kun yi haka zai ba ku, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya ku a cikin bayi mu'minai, sannan kuma zai ba ku aljanna. Shine la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa aqradtum Allah qardan hasanan law kaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ta'ala ya ce zan gafarta muku zunubanku, sannan kuma zan shigar da ku aljanna. Wannan shine alƙawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Sai ya ce to ku cika, ni ma in cika. Duk wanda kaga Allah ta'ala ya ce kayi kaza zan maka kaza, sai kaga Allah bai maka ba, to kai ne baka cika naka alƙawarin ba. Allah subhanahu wataala baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ada. Allah ta'ala idan ya alƙawari baya tashin sa. Idan dai ya ce zai ba wa wani kaza, to in kaga wannan abun bai zo ba, to kai ne baka cika sharaɗin samuwar wannan abun ba. Amma shi alƙawarin Allah subhanahu wataala baya tashi. Domin saba alƙawari ba ɗabi'a ce ta karim ba. Ko a rayuwa a cikin al'umma mutum ya yi maka alƙawari sai ya ƙi maka, wannan ba karimi ba ne ba. Baya daga cikin masu mutunci dattako ka yi alƙawari sannan Ka ƙi cikawa. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalamu ma ya lissafa yana daga cikin saba, wato yana daga cikin alamar munafunci ƙarami yin alkawari a saba. Abin da ake nufi, dama tun da ya maka alkawarin bai da dama bai yi da nufin zai cika ba, kawai dai dama dai ya dai gaya maka ne saboda ko kai masa abin da yake so, amma bai niyyar cika maka ba. Kaga ya munafunce ka, ya haice ka, to wannan alama ce ta munafunci. Saboda haka karim baya saba alkawari, ko da ka yi masa abin da bai ji daɗi ba, in dai ya riga ya ce zai maka, to kawai zai yi maka. In dai ya riga ya ce ya bari, to ya riga ya bari. Wannan karim kenan. To ballantana Allah subhanahu wataala, wanda shine akramul akramin subhanahu wataala, mafi karamcin masu karamci jalla jalalu. Saboda haka Allah yake cewa ku cika da alƙawari na, ni ma zan cika da alƙawarin ku da na yi muku na cewa zan gafarta muku kuma zan ba ku aljanna. Allah ya ce wa iyaya farhabu, kuma ni kadai ku ji tsoro na. Shine ma'anar iyaya, ni kadai ku ji tsoro na. Ba a jin tsoron kowa sai Allah. Abinda irin nau'in tsoron da ake kira tsoro na ibada, amma akwai tsoro na ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a wannan ba laifi ba ne ba. Dan adam a ɗabi'arsa Allah ya halicce shi yana jin tsoron abin da ya san zai cuce shi. Yanzu duk wanda ya ga kura ko ya ga zaki, ai zai ji tsoro, ya san za ta cutar da shi. A ɗabi'a ɗan adam yana jin tsoron wannan, duk ba laifi ba ne ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari hatta wasu daga cikin annabawan Allah, Allah ya buga mana misalin yadda su ma suka tsorata. Misali kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi masa training, lokacin da ya ce ya jefar da sandarsa kafin ya tura shi gurin Fir'auna, yana jefar da sandan nasa da ta zama maciji, Allah Tabaraka wa ta'ala cewa sai ya tsorata, walla mustakbiran walam walla mustadbiran ko walam yu'aqib, sai ya juya a guje, ko juyowa bai yi ba. Sai Allah ta'ala yake cewa da shi, ya Musa la takhaf innaka minal aminin, kar ka ji tsoro, ai kana daga cikin masu aminci. A can a wani gurin kuma Allah ya gaya mana fa'aujasa fi nafsi khifatan Musa, sai ya ji tsoro. Sannan kuma har yanzu da Annabi Musa isa ke cewa da Allah, sai ya tura shi gurin Fir'auna, sai yake cewa da shi in wa inni akhafu an yukadhibun, ina jin tsoron kar su karyata ni. Ashe tsoron wani abu ne na ɗabi'a, wannan ba laifi ba ne ba. Amma ka ji tsoron cutarwar wani akan abin da ba shi da iko sai Allah subhanahu wataala, to wannan ba a yi wa Allah, ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wataala. Duk tsoron mutum idan kana ji da ka gudu ka bar shi, shi kenan ka riga ka rabu da shi. Amma mutumin da baya inda kake, yana can wani guri daban, yana can wata duniya daban, kuma ka kulle kowa, kuka dinga jin tsoron cewa kamar fa yana ganin ka, ai yanzu ma yadda kake zaune a gurin nan, ai yana ganin ka, ai zai maka abin da ya ga dama. To wannan tsoron ya ta zai iya zama tsoro na ibada. Allah ya ce wa iyaya farhabu, ni kaɗai ku ji tsoro na. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Allah ce ku yi imani da littafin da na saukar wanda yake gaskata littafin da yake tare da ku. Littafin da Allah ta'ala ya saukar a nan gurin shine mai Alqur'ani. Allah ya ce to ku yi imani da Alqur'ani, wanda shi Qur'anin nan musaddiqan lima ma'akum, yana gaskata littafan da suke tare da ku ne. Ashe shi Alqur'ani ba ƙaryata Attaura yake yi ba, ba ƙaryata Linjila yake yi ba, ba ƙaryata Zabura yake yi ba, ba ƙaryata Suhufi Ibrahim yake yi ba, ba ƙaryata duka sauran littattafan da Allah subhanahu wataala ya saukar ba, bal ma gaskata su yake yi. Bal ma shi Qur'ani ya ce ba za ka zama cikakken mabiyin Qur'anin ba ma sai ka yarda da Attaura da Linjila da Zabura da duk sauran littattafan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Ashe sai ka yi imani da littafan Allah Tabaraka wa ta'ala ga baki ɗaya. Saboda haka idan wani zai zo ya ce shi bai yarda da littafi kaza ba saboda Kiristoci sun ce su ba su yarda da Qur'ani ba, sai ka zo ka ce to ai mu ma bai yarda da littafin naku ba, to wannan baka zama cikakken mai imani ba kwata kwata, imanin ka bai zama karɓaɓɓe ba. Dole sai ka imani da sauran littattafan. Inda ake yin ta shine dole ka yarda cewa su wannan littattafan yanzu ba za a aiki da su ba, ba za a bauta wa Allah da su ba. Wanda ya ce zai tafi akan shiriyarsa to sunansa kafiri, kuma sunansa batacce, kuma sunansa dan wuta idan ya mutu akan haka. Ba a aiki da kowane littafi sai Alqur'ani, amma gaskata su min yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su. Kuma duk wata shari'a da kake nema a cikin wancan littafan gabaki ɗayan su, to Qur'ani ya dunkule su. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa muhaiminan alai, Qur'ani ya tattaro duk abin da yake cikin littafan can akwai sa cikin Alqur'ani mai girma, shari'a tana cikin Qur'ani. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku imani da abin da na saukar na Qur'ani wanda yake gaskata abin da yake tare da ku na littafin ku. Wala takunu awwala kafirin bihi, kar ku zama ku ne farkon wayanda za su fara kafircewa wannan littafin da muka saukar. Tunda ku kuna da tarihi, Kuna da ilimi, kuna da sani, kuna da burbushin karatu da ilimi na annabawan baya, ai bai kamata a ce kuma ku ne za ku kangare ku kafirce ba. Amma abin mamaki, Yahudawan da suka yi zamani da Annabi alaihi salatu wasalam, ai kaga sun kangare ne, kuma suka zo suka dinga ha'intar annabin ma sallallahu alaihi wasallama, suka zo suka dinga haɗa kai da Larabawa mushrikai wajen yadda za a kawo ƙarshen annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama Yahudu ba su da cika alƙawari, kamar da Allah ke ce afa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. Duk sanda aka kulla alƙawari da su, Allah ta'ala ya ce sai an samu wasu daga cikin su sun warware. Shi yasa ana dawowa Madina a shekara ta biyu bayan hijira, manzo Allah ya zo ya tarar da Yahudawa guda biyu. Akwai Yahudawan guda uku, akwai Yahudawan Banu Nadir, akwai Yahudawan Banu Quraiza, akwai Yahudawan Banu Qainuqa. Haka izo ya same su, sai ya kulla alƙawari da su, yarjejeniya, aka rubuta sharɗai da zaman lafiya da sulhu da komai. Ba a ko kai shekara 5 ba, shekara 5 kaf ɗin sai da suka warware alƙawarin dukkan gaba ɗayansu. Wayanda suka rage dama na ƙarshe, wayanda aka ɗan tura da su suka kai lokacin yaƙin Khandaq, su ne Banu Quraiza. To su ma a daidai lokacin yaƙin Khandaq su ma suka warware nasu alƙawarin, suka mara wa Yahuda a mushrikan Makka baya da kuma a Habish da sauran su kulafa ɗin su, duk suka mara musu baya akan a zo a yaƙi manzon sallama, a kashe Annabi alaihi salatu salam, a murƙushe musulunci da musulmi a cikin Madina gabaki ɗaya. Saboda haka mutane ne waɗanda suke ba su tsaya sun riƙe haƙiƙanin alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya musu. Duk wannan nasihohin da Allah yake musu, ya ce wala takunu awwala kafirin bi. Kaga mu wani rarrashi ne fa, ku yi imani, kar ku zama ku ne farko wanda za ku kafirce wa littafin da aka saukar. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah ce kar ku sai da ayoyi na ku karɓi dan kuɗi kaɗan na duniya. Kar ku sai da ayoyi na ku karɓi dan kuɗi, dan wani tamani kaɗan, dan wani amfanin duniya. Allah ce kar ku yadda ku yi haka. Ma'ana duk wani abu da za a baka ya sa ka canja kalmar Allah, duk wani abun da za ka samu a duniya, in fanta sama za a baka ya sa ka canja gaskiya saboda abin da ka samu na duniya, to wani abun sunan shi samanin kalila, ai dan kaɗan ne, komin yawan sa ai ba wani mai yawa ba ne ba. Domin me? Ya gadon maka da hasara ta har abada, Allah ya kiyaye. So da kashe kenan ba wani abu ba ne ba. Kuma duk dukiyar da mutum ya tara, ai nan zai tafi ya batta. Da ƙarshen ta cika ciki duk ran da aka ce yau ya bar duniya, to zancensa ya ƙare, wannan dukiyar an gama da ita. Za a zo a rarraba ta tsakanin wayan da ka mutu ka bari. Wanda baka taba tunani ba, kashe yana daga cikin masiya gadon ka, sai ya tsallako shi ma ya zo ya karɓi nashi kasa, shikenan Allah ya azurta shi. Kaga yana daga cikin dama hanyar samun, wato hanyar samun kuɗi, wato fes a musulunci, hanyar gado. Ba ka da ko sisi yanzu nan sai Allah ya azurta ka idan wani ya mutu. To kaga ashe kenan ko me ka samu da zai sa ka canja gaskiya saboda wannan abu, sunan ta samanan kalila. Ba kamar yadda wasu daga cikin makaranta Qur'ani masu irin abin nan, masu irin barorin nan, a kawo su yi addu'a, a kawo su yi addu'a. To idan ka kawo kuɗi ɗan kaɗan sai su ya Allah ya ce wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku sai da ayoyina da ƴan kuɗi kaɗan, ka kawo mai kauri sai ka kawo mai yawa. To kaga ba haka Allah yake nufi ba, wannan ba shine zancen ba. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan, Allah ce kada ku canja ayoyina ku ba da su ku karɓi ƴan kuɗi ɗan kaɗan a duniya, ɗan abin da kuke karɓa a gurin Larabawa ya sa ku danne gaskiya. Wa iyya ya fattakun, Allah ta'ala ya ce ni kadai kuma ku ji tsoro na, ni kadai ku kiyaye ni. Na'am, na'am, ka karanta ko? Yace wala talbisul haqqa bil batil, kar ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, wa taktumul haqqa, kuma ku ɓoye gaskiya. A nan gurin abubuwa guda biyu ne Allah yake faɗa musu a nan gurin. Wato ga gaskiya ga ƙarya, sai ku cakuɗa su sai su zama iri ɗaya, sai su tafi ɗaya. Allah ce kar ku yadda ku yaga, kar kuma ku ɓoye gaskiyar da Allah ya saukar a cikin littafin, shi ma ba a yadda ba. To duk menene ake magana akan wannan dai? Shine dai magana dai Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, shine duk faɗan da Allah yake musu, domin sun riga sun san shi. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, yana nan a rubuce a cikin littafin sa Taura da Injila, sun sani. To shine duk faɗan da Allah yake musu, ku fito ku gaya wa Larabawan nan gaskiya abin da kuka riga kuka sani. Amma me sai suka ɓoye, suke zaluntar Larabawan. Kafin Annabi alaihi salatu wasalam ya bayyana, su a iyaka tsammanin su Yahudu a cikin su ne Allah zai tashi wannan annabi na ƙarshen zamani. Sun sani, sun karanta cewa kuma qad adalla zamanu, zamaninsa ya zo dab.
Kuma ina zai rayu, a ina zai tashi? Zai tashi ne a cikin ƙasashen Larabawa. To amma a cikinsu ne ba a cikinsu ba ne, su ba sani ba. To wannan yana daga cikin abin da yasa duk suka dinga baro yankunansu, sakamakon kuma irin kisan gilla da Kiristoci suka dinga yi musu. Saboda haka suka dinga shiga ƙasashen Larabawa da yankunan Larabawa. Wasu sai suka zo suka zauni Madina, wasu suka ce wajen yankin Ta'if, wasu suka tafi Yaman, wasu suka tafi ina ne. To sai Allah ya makantar da ganin su, ba wani bai gude da ya zo ya zauna a garin Makka. Saboda a lokacin garin Makka kawai gani ake yi ba wasu mutane ba ne ba wayanda suke wani ci gaba, mutane ne wayanda suke wato rayuwarsu kawai dai ga su nan dai rayuwa ce irin ta bambancin da dabbobi, ba ta da yawa, ba su da ko ilimi ba su ko rubutu. Wannan sai ka zagaye gida 20 a garin Makka a lokacin ka samu mutum ɗaya wanda ya iya rubutu ba. Duk ba su iya ba, ba su iya karatu ba. Saboda haka mutane ne kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ummiyai ne. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aika a cikin ummiyai manzan nan, kuma shi ma minhum, kuma shi ma daga cikin su, shi ma ummiyi din ne, shi ma bai iya karatu ba, bai iya rubutun ba, sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shi annabiyul ummi ko alladhi yajidunahu maktuban indahu fi tawra, shi annabi ne kuma ummi. Me yake nufi da ummi? Nisbatun ila al-um, ma'ana duk wanda aka haife shi to zaka samu ai bai iya karatu ba, ko ba rubutu ba. Ko akwai wanda ran da mahaifiyarsa ta haife shi ya duro da karatu da rubutu? Babu ko? To wanda ya ci gaba da tafiya da wannan ɗabi'a tasa tun ta haihuwar uwa har ya girma ba karatu ba rubutu, shi ne ake cewa ummi. Har yanzu yana nan da ɗabi'arsa irin tun sanda babarsa ta haife shi. To duk yawanci larabawan Makka haka suke, ɗaiɗaiku ne suka iya rubutu. Shi sa zaka ga lokacin da aka yi yaƙin Badar, sai manzon sallama ya ce daga cikin fansar ku duk wanda ba shi da kuɗi, in dai ya iya karatu, ga yaran mu mutum 10 na Madina ya je ya koya musu karatu da rubutu, an sake shi. To da samu waɗanda suka iya masu yawa. To saboda haka ba su da tunani kwata-kwata cewa za a iya tashin wannan annabin a cikin mutanen Makka. Kuma suke gaya musu cewa, to suke gaya wa Larabawan Madina, ku je ku zauna, akwai annabin ƙarshen zamani yana nan zai zo, za a tashe shi, kuma za mu bi shi, kuma za mu karkashe ku in dai ba ku imani ba, idan ba ku yi kaza ba. Allah ce wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Kafin zuwan annabin suna neman buɗi Allah ya kawo annabin sa haɗu su yaƙi kafirai. Amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani din ya zo sai suka kafirce, suka ce ai ban yadda ba, ai san ƙarya ne, ba shi ba ne ba. Allah ce fala anatullahi alal kafirina. So da haka sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Kun san gaskiya ce sai ku zo ku koyi. Sai ce kuma wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atuz zakata, kuma ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Allah ya ce ku tsayi da sallah, ashe su ma mun umarni da sallah. Shi yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalam tun daga ran da ya zo duniya, ai kaga shi ma yana daga cikin bani Isa, annabawan bani Isra'ila, wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad jitukum bi ayatin min rabbikum. Tun daga ran da ya zo duniya, daga cikin maganganun da ya rubuta ya zana, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Kaga wa ausani bis salati, Allah ya ce in yi sallah. Annabi Isa ya ce Allah ya ce yayi sallah. Da haka Allah ta ce wa aqimu sala, kai da sallah, amma ba sai irin tamu ce ba irin tamu bace, amma dai an ce su sallah. Kuma Allah ya ce ku ba da zakka. Kuma kaga da Annabi Isa yake cewa ausani bis salati waz zakati, ya ce in yi sallah kuma in yi zakka. Sai ce wa atu zakata, ku ba da zakka. Kuma Allah ya ce da su warka'u ma'ar raki'ina, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wannan an ambaci wani ba'ari na sallan ne, an gane ai, saboda ƙara ƙarfafa maka maganar da ita kanta sallah din, domin ruku'u a cikin sallah yake. Akan faɗar, akan ambatan a sujada da ruku'u ana nufin sallah. Ya Maryamu kunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Kaga ita kanta mahaifiya Annabi Isa din kenan. Allah ya ce ya Maryamu, wato ki bautawa ubangijinki, sannan ki yi sujada, ki yi ruku'u tare da masu ruku'u. Kaga kenan ki yi sallah kenan. Da haka su ma suna yin sallah. Allah yake cewa warka'u ma'ar raki'ina, kuma ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Duk Allah ta'ala yake ce musu ku dinga yi.
Da yake cewa gaba? Na'am.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Na'am, Allah ta'ala sai yake wa wato Yahudi dai har yanzu magana, yake cewa da su a ta'amuruna nasa bil birri, ashe yanzu ku kwa zo ku dinga cewa mutane su yi abin arziki, kuna sa su su yi nagarta, wa tansawna anfusakum, amma ku kuma ku dinga manta kanku, kuna kyare kanku ba kwa yi, wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafin da aka saukar muku, afala taqilun, ba ku da hankali ne, ba za ku hankalta ba? Wannan Allah ta'ala yake musu fada. Ashe kenan yana so Allah tabaraka ta'ala su gane kenan ba ƙaramin aibu ba ne kai ka dinga cewa ayi abin arziki amma kai ba ka yi. Wannan kamar wato wata kusa ce inci 6, akwai inci 6 ko inci 5 ce? Eh, na gane ko? Wata kusa ce ake kafawa masu wa'azi, kusa ce Allah yake wa masu wa'azi. Jama'a a dinga sallah akan lokaci, amma ba shi ba mutumin naka baya yi. Jama'a ku dinga ba da zakka, amma ba ya tara dukiya shi ba baya bayarwa. Jama'a ya kamata a dinga kyautatawa maƙwabta, a dinga kaza, a dinga kaza, duk abin da ya faɗa shi mutumin naka baya yi. To wannan gaskiya wa balun alaik, ba ƙaramin nauyi ne akan ka ba, gara a ce ka daina. Da Allah ya daina rabon nan. Ya zauna kai ya ɗauki hankalin. Kana ji ko? Saboda haka ashe kenan ba ƙaramin illa ba ce ba ka sa a yi abu, kai kana umarni da aiki amma kuma ba ka yi, kana cewa a daina ma kai kuma kana aikata. Bar ku ji wata magana. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa, Ibn Jurayj, Abdul Malik Ibn Jurayj, ɗaya daga cikin manyan tabi'u tabi'in, yake cewa faman amara bi khairin falyakun ashaddu an-nas fihi musara'a. Yace wannan shine abin da ake so ga duk mai umarni da cewa ayi abu. In dai kana sawa ayi abu, ka ce da mutane ku yi kaza, to a ganka kai ne ka kowa saurin yi. Ma'ana ko a cikin unguwa ne yanzu misali wani kwamitin unguwa ko wani menene, sai a ga ku ne masu cewa jama'a ya kamata a dinga fitowa ana aikin gayya, ana sharar hanya, ana waye. Kada ga kai kawai dai zancen rarrau da kawo shawara da motion idan an zo zama a mitin, amma idan aka zo wajen aiki ba za ku gan shi ba, ya fita. Ai kaga akwai irin wayannan mutane ai. Akwai wanda shi sai dai ya muku tsari, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, amma kuma wallahi ba za ku gan shi wajen aiki ba. To ba irin wannan yake buƙata ba. Duk abin da ka ce a yi, in dai abin arziki ne, to a ganka a gaba. Ai ina tsammanin kowa ya riga ya sani cewa babban wanda yake mai wa'azi, mai umarni da alkhairi a cikin wannan al'ummar shine Annabi Muhammad. To ka je ka karanta tarihin manzo sallama, ka karanta sira ka gani, duk sanda wani abu ya taso zaka gan shi yana kan gaba da shi ake yi. Yanzu lokacin da aka gina masallacinsa a Madina, bayan an dawo ya kwaɗaitar da al'umma a zuwa aiki ayi wane ne, ka je ka karanta ka gani, da kansa yake ɗaukar bulo shi ma sallallahu alaihi wasallam. Zai ɗauki bulo ya je kai a karɓa a ɗora, a ya rasulullahi a bar shi, shi ma da shi ma zai yi. Lokacin da aka tafi yaƙin Badar, babu wadataccen abin hawa, to sai aka haɗa mutum uku suna hawa raƙumi ɗaya, kuku uku a baku raƙumi ɗaya, kuku uku a baku raƙumi ɗaya. In wannan ya hau ya ci wani zango sai ya sauka wani ya hau, in wannan ya hau ya ci wani zango sai ya sauka wani ya hau. To shi ma annabin da aka zo kansa sai ya ce shi ma a haɗa shi da wasu, shi ma sai aka haɗa shi da mutum biyu. Aka haɗa shi da Ali bin Abi Talib da Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi, su uku suke canjin aiki.
Sai suka ce a mu muna ganin ya Rasulullah kawai ka haura gurin nan ba komai. Sai ce ma antuma bi aqwamin ni. Ya ce ai ba ku fi ni ƙarfi ba, ba ku fi ni lafiya ba. Haka aka dinga yi, zai hau ya ci zango, shi ma ya sauka ya yi tafiyarsa da ƙaba, shi ma Aliyu ya hau, shi ma ya ci wani zango ya sauka, Marsad ya hau, shi ma ya tafiya, sannan a dawo ton ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da za a yi zaka ga a gaba yake. Amma in ya zama da kai duk wani abun arziki kai sai dai ka ce a je a yi, kai kana gida a ribe, ba daidai ba ne. To ballantana kuma mai wa'azi. Akwai hadisin da manzo Allah yake cewa ya je ya gani lokacin da Allah ta'ala ya tafi da shi, ai an shigar da shi har jahannama. Yace ya ga wani yana jan kayan cikinsa a ciki, yana ta crawling haka, yana ta abin nan, ƴan wutan ma sun sa ido suna kallon sa, suna oh wane ya aka yi haka, ba kai ne mai ce mana kaza a daina kaza ba, a daina kaza, a dinga yin kaza? Sai ni ina sawa ku yi ba na yi, kuma ina hana ku ku daina, ni kuma in je in aikata. Wannan ba ƙaramin illa ba ce, Allah ya kiyaye. Allah ka ba mu ikon aikata abin da muke sawa a yi. A ta'muruna nasa bil birri, yanzu kwa sa mutane su dinga yin nagarta, wa tansawna anfusakum, ku muna ƙyale kanku ba kwa yi. Allah ya wani a wani gurin cewa yi lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'aluna. Allah ya ce wai me yasa kuke wato a mene lima taquluna ma la taf'aluna, yasa kuke fitar abin da ba ku yi? Kun san ba za ku iya ba, sai ku je ku sa ku je ai tai ai kaza ai kaza ai kaza, amma shi mutumin naka ba zai yi ba. Allah ya ce wannan babban laifi ne, ya girmama ƙwarai da gaske ku dinga faɗar abin da ba ku aikatawa. Shi yasa zaka ga annabawan Allah alaihi salatu wassalam idan suka yi wa'azi suka yi wa'azi, sai ka ji annabi ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'at, sai ya ce wa ma tawfiqi illa billah. Yace ba wai ina son in saba muku ba ne ni idan na sa ku ne kuma in je in ki, ko kuma in ce ku daina ni in je in. Yace ba haka ba ne ba, ina so ma tare ni gyara ne ga baki da. In uridu illa al-islaha mastata'at, amma wa ma tawfiqi illa billah. Yace da ce na gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Allah ya ce alhalin kuna karanta kuma littafin da aka sauka muku, haka kawai kuna sa mutane su aikin alheri amma ku ba za ku yi ba. Yace afala taqilun, ba za ku hankalta ba ne ba ku da hankali. Ce duk wanda yake sawa ayi abun arziki shi kuma baya yi, akwai alamun matsala a cikin tunaninsa da hankalinsa. Sai ce wasta'inu bis sabri was salah. Wasta'inu bis sabri was sala. Abu nawa ne aka faɗa nan gurin? Biyu go? Allah ya ce wasta'inu, ku nemi taimakon Allah, bis sabri ta hanyar haƙuri, was sala da kuma sallah. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa wannan ayar tana da sirri ba gangane ba. Yace duk wata matsala, duk wani abu da ya dame ka, duk wani abu da kake fafutukar samu a duniya, ya ce wallahi ka tsaya ka riƙe sallah, ka riƙe haƙuri akan bin Allah. Yace wallahi sai ka ga mamakin abin da Allah zai maka. Domin Allah ta'ala cewa akan komai wasta'in ɗin nan fa komai ne. Ka gane ko? An karatu kake yi, kana ta yi, kana ta yi, abin ya gagara, ista'in bis sabri was sala, kai haƙuri ka ci gaba da yi din kuma ka riƙe sallah. Kasuwa ce, kullun abubuwan jiya yau, kullun abubuwan jiya yau, ista'in bis sabri, ka nemi taimakon haƙuri, yi haƙuri dai, jure kai ta yi, kar ka ce ka hakura ka watsar. Wassala, kuma ka tsayar da sallah, ka ga abin da Allah zai ma. Saboda ka sallah ba ƙaramin al'amari ba ne. Wato in kana neman abin da dandanan dandanan bawa ya matsa kusa da Allah zulfa, to babu kamar sallah. Saboda a cikin sallah akwai abin da yake ashraful ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kallon masu yin wannan aikin da kima, ita ce sujjada. Sujjada ba, ai sujjada ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Shi yasa ka risina ka ce Allahu akbar. Lokacin da ka ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma, kai kuma sai ka danna sai kai ƙasa ƙasa goshinka a ƙasa, ka ce shi kuma shine mafi girma. To a wannan gurin in dai da gaske itikadin a cikin zuciyarka ka yarda Allahu akbar din, ga yawa Allah din matsalarka. Shine akbaru min kulli shay subhanahu wa ta'ala. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yin haƙuri Da kuma tsayar da sallah. Ya ke tsayar da sallah, ka yi ta yadda ya dace, ka yi ta kan koyarwar manzon Allah, kan sunna, sannan kuma ka san menene zai gyara maka sallah in ta ɓaci. Ba ka zo kai sallah ba ta ɓaci ka ta rikice ma. Ka san akwai wanda in ta mai wani ɗaurin, kuma da ma dai sallah gaskiya ta iya ɗauri. A ƙwarai kuwa, in ta yi min mutum wani ɗaurin sai ya kasa yadda zai yi kwanci. Na jin ko a lokacin kafin Ramadan ne ko a nan ne nake muku zance wani honorable an tafi ralin siyasa ana ta wane ne, lokacin sallah ya ka ce a tsaya ya sallah, ranka ya daɗe, ai ka shiga gaba kai ne limami. Mutumin da aka yi shiga ko dai ya aka yi ne ko abubuwa sun yawa ne, hankalin ya tafi wani guri, fireja ta yawon bawan Allah ya tada sallah, aka yi misa raka a ɗaya. Ko ai ya zauna ne na jin zama yi a inda ba za a zauna ba, aka ce subhanallahi, ya miƙe, ai sallama zai yi kai ne, na dai manta zai da labari, aka sake cewa subhanallah, ya dawo ya ƙara zama subhanallah, ya ƙara miƙewa subhanallah, ya ji ya ce kai a sake kama, a sake kama. Kaga ba za ka ga laifinsa ba, shi ya manta me aka yi, me matsalar da aka samu. To ita dai sallah kusa tana buƙatar ka yi ƙoƙari gaskiya ka ɗan karance ta sosai, kuma ka sanya ɗan shige da kusanta yake. Allah ya ba mu dace. Ba a daina karatun sallah daga nan har a mutu, ba a daina karatun sallah. Sai sa sai ka ga littafi ya kai girman wannan, gaba ɗaya sallah ce, gaba ɗaya sallah ce. Allah ta'ala ke cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar haƙuri da kuma sallah. A wata ayar Allah cewa yi utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar. Allah ya ce ka karanta abin da aka sauka maka daga Ubangijinka, ma'ana ka ba Qur'ani a baya. Duk yadda rayuwa ta kan maka, duk irin wato kujuba kujuba da faɗi tashi da murɗa murɗa da ka shiga ta rayuwa, kar ka yadda ka bar Qur'ani ba ka karanta shi. Utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat, Allah ce kuma ka tsaya da sallah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da munkari. Sallah tana hana alfasha da munkari. Aka ba annabi labari wata rana ga ce akwai wani fa ana magana cewa yana sata. Annabi ya ce yana sallah? Aka ce yana sallah. Annabi ya ce sakan hahu salatu, ana nan sallar za ta hana shi, zai daina, ba zai mutu yana wannan aikin ba, zai daina, saboda sallah ba ƙaramin al'amari ba ne ba, in dai ka tsaya ka riƙe ta, tana saita rayuwar mutum. Ko ɗa ne da kai ya kangare, an rasa yadda za a yi da shi, ya fiye ɗauko wancan ɗauko wancan, wallahi malam ka sa shi a gaba ya riƙe sallah yadda ya kamata ka gani, wallahi sai ya daina, sai ya canja. Za ka ga yawanci duk yaran da za ka ana ta kokawa da su su daina kaza, su daina abubuwa, ka kula da su sai za ka ga sallah bata dame su ba, za ka ga sallah bata dame su ba. Amma ma da ba za a ce Allahu akbar, ya bar duk abin da yake zai yi sallar, in ya gama ya ƙara koma ya ci gaba da tambadarsa, a ƙara kiran la'asar ya bari ya ƙara dawa, wallahi sai ya daina. Tanha anil fashai wal munkar, haka Allah ya faɗa. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah ya sai dai fa amma sallah babban al'amari ne, tana da nauyin gaske, ba kowa zai tsaya ya riƙe ta ba. Allah ya ce sai masu khushu'i, sai masu tsoron Allah. Ma in dai mutum kusancinsa da Allah da damuwarsa da sha'anin Allah bai bata kai wata matsayi ba, gaskiya za ka ga sallah ba zai damu da ba zai wani damu da ita ba. Yanzu nawa ne wanda za ka ga su dai sallar dai to in ta ɗauro dai a haɗe dai a yi, amma shi bai damu ko ya zo wani jami'i wai yana ɗan jin damuwa ya rasa jami'i ba za ba ya damuwa ba abin da ya dame shi. Gani yake ba ku duk kuke wahalar da kanku ba, duk ku kuke wahalar da kanku da za ku ce ku sai kun zo kun yi wata sallah kun yi wane ne. Saboda haka yake cewa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'una. Su ne wayanda suke da tabbacin cewa za su gamu da ubangijinsu, kuma wa annahum ilayhi raji'una, kuma su masu komawa ne zuwa ga ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Su ne waɗanda Allah ta'ala yake cewa sallah ba za ta yi musu wahala ba, za ga suna ƙoƙarin yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance duk lokacin da wani abu ya zo ya ɗan dame shi, kawai fa za ila sala, kawai sai ya ce wai lokacin sallah bai yi ba ne, sai ta ce Bilal Lokacin sallah bai yi ba, sai a lokaci yayi, sai annabi ya ce arihna biha, kira mana sallah mu samu hutu, mu samu jin daɗi. Annabi yana samun hutu a cikin sallah. Ya ɗan abin nan wani abu ya dame shi waye, da yayi Allahu akbar ya shiga sallah, ya nutsa cikin sha'anin Ubangiji, ya shiga cikin halarar Ubangiji, shikenan sai ya samu nutsuwa, sai ya gama sallah ya fita fayau. Amma mu lokacin da muka ce Allahu akbar muka shiga sallar, to mu kuma lokacin shine damuwar mu za ta yi abin nan, tunanin duniya ne, tunanin kasuwa ne. Wani fa yake ce min shi wallahi ko abu ya manta da ya fara sallah sai ya tuna, ko wani abin ya manta kawai yana fara sallah sai ya tuna. Shaiɗan kenan, Allah ya kiyaye mu. Wa annahum ilaihi raji'una, kuma suna da tabbacin cewa za su koma zuwa ga ubangijinsu. Allah ta'ala na ta magana da bani Isra'ila, akwai maganar sabuwa kuma dai zai sake cewa ya bani Isra'ila, kanta za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. A nan za mu tsaya. Abinda muka ne daidai Allah ya ba mu lada, wanda mai kuskure Allah mai girma da ɗaukaka ya yafe mana. Wa sallallahu ta'ala wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.